Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu sauraron mu a daidai irin wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wato wani kira ne nake so zan yi guda uku. Na farko, kai tsaye zuwa ga ‘yan uwa du'at, ma'ana masu wa'azi cikin mu 'yan ɗariƙa. Na biyu, kira zuwa ga nusarwa bisa wani hadisi na Zulkuwaisira. Na uku shine ɗan haskawa kaɗan bisa wancan hadisi na Ummu Haram. Na farko, kiran da zan yi zuwa ga 'yan uwa shine kada ya zama a wajen kare kima da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu bar wata ƙa'ida. Wannan ƙa'ida ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ajiye mana ita a hadisai guda biyu zuwa uku. Hadisi na farko shine ku girmama magabatanku, ma'ana malamai, malamanku. Na biyu, ku girmama furfura, bi ma'ana shekaru kenan. Na uku shine mu kiyaye harshenmu, duk abin da za mu faɗa, mu faɗa alkhairi ko kuma mu yi shiru kamar yadda hadisi ya faɗa. Kiran da zan yi a nan shine ga 'yan uwa, quite alright, manzon Allah ya fi kowa, ya fi komai. Allah ne ke gaban annabi. Idan ka cira Allah, to babu wata halitta da take kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Wannan shine aƙidar mu na sufaye. Allah ne a gaban annabi, amma duk wani abu ƙasan annabi yake. Kai, ba ƙasan annabi ba sallallahu alaihi wa sallam, ba wani abu da zai zo kusa da ƙasan annabin ma wajen daraja sallallahu alaihi wa sallam. Wannan dalili da yasa nake wannan magana, yan uwa, shine akan maganan da wannan mutum Lawan, za mu ce tramol kawai za mu kira shi, da yake ta magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da kwarkwata, yana da kwarkwata. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. A garin raddi wa wannan shu'umin mutum, lalataccen mutum, gurɓataccen mutum, kuma ya zama magabatan da suka yi wa addini hidima mu dinga karzarsu, muna aibata su, muna muzanta su, wannan bai dace ba. Kowa ya san Imamul Bukhari malami ne na addini wanda kuma yana daga cikin turuk na sufaye. Kuma kowa ya san Imamul Bukhari cewa ya yi rawar gani a addini, ya isar da saƙon manzon Allah irin nashi isarwan gwargwadon yadda Allah ya bashi dama. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada wani dan ya juya ma'anar hadisin da Bukhari ya kawo kuma ka tsallake wani nan ka koma ka dirar wa Imamul Bukhari da cin mutunci, wannan kuskure ne. Imamul Bukhari, ka je ka bincika tarihinsa, za ka san wane ne Imamul Bukhari. Yana da kishin manzon Allah. Duk hadisan da Imamul Bukhari ya kawo, yana kawo su ne bisa yadda ƙa'ida take na ilimi, ko a kanka ko a kan wani. Idan ka ɗauko aya ko hadisi, ya ma daɗi bai ma daɗi ba, ya ma wani daɗi bai ma wani daɗi ba, haka za ka ɗauko shi. Shine kiyaye amanar ilimi.
Amma daga lokacin da ka ɗauko hadisi ko aya in ka karanta za ka taɓa wani ko za ka taɓa kanka, sai ka ce to bari ka ɓoye wannan aya ko ka ɓoye wannan hadisi. Wannan ana kiran shi ha'inci cikin ilimi, kuma ana kiran shi ɓoye ilimi. Kuma manzon Allah yana cewa man katama ilman aljamahu Allahu bilijamin minan nar. Duk wanda ya ɓoye ilimi to Allah zai masa linzamin wuta, ya ja shi zuwa cikin wuta da wannan ilimin da ya ɓoye. Kuma Alƙur'ani Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya kiyashe mu. Dan haka ƴan uwa musulmi, Imam Bukhari mu kyautata masa zato. Duk hadisai in sun zo suna da ma'anoninsu kuma suna da tawilolinsu ‘yan uwa. Saboda haka idan hadisi ya zo mu koma fassarar magabata da tawilin magabata da wato ma'anar da magabata suka fitar wa hadisi. Ba za mu yi wiƙa'i, wuƙu'i da hujumi wa Imamul Bukhari mu zage shi. Wallahi wannan kuskure ne, wannan kuskure ne ‘yan uwa. Matakin farko kenan, kira ga ‘yan uwa. Mataki na biyu zuwa ga wannan hadisi na Ummu Haram. Wallahi wannan hadisi irin fassarar da waɗannan mutane suke yi wa sauran hadisai da ayoyin Alƙur'ani da kuma da littattafan magabata, haka wannan ƙa'idar su ce daman. Amma abin da nake so in nuna a nan gurin 'yan uwa musulmi, shi wannan hadisi magabata da suka wuce a baya sun san shi ko ba su san shi ba? Idan sun san shi, wani irin fassara suka masa, wani irin ma'ana suka fitar masa da shi? Matakin farko kenan. Sannan shi wannan hadisi na Ummu Haram ɗin nan, in ka ɗauko shi tun daga ƙarshe da guraren da hadisin ya zo mabambanta cikin littattafa mabambanta, wallahi billahi al'azim yan uwa ina rantse muku, babu inda a cikin wannan hadisin aka ce manzon Allah yana da kwarkwata. Sharhi ne na wasu malamai da aka zo aka ce ai ita Ummu Haram ɗin nan, sai aka ce mene a hadisin? Taftali, taftali. To da aka ce tana caje gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa caje gashi kummal fa shine kwarkwata a larabci. In ka ɗauko a lafazin gabaki ɗaya babu inda aka kira kwarkwata, kawai cewa aka yi tana caje gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma ba Ummu Haram ne fa ta fara ba. Nana Aisha, ka je ka ɗauki a hadisi a cikin kitabu sala, amin, a cikin kitabu siyami, a babul i'tikafi, zaka ga manzon Allah idan ya je yana i'tikafi, da yake masallacin da annabi yake i'tikafi yana jikin gidan annabi, akwai window a masallacin wanda ya shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ka'ida idan mutum yana itikafi baya fita a masallaci. To ta wannan windo manzon Allah yake miƙa wa Nana Aisha kansa sai ta taje masa. To yanzu taje kai sai ya zama kawai an ɗauki shi an ce wai ana cirewa annabi kwarkwata. Nana Aisha ta ce na kasance ina taje wa manzon Allah kai. Ita kuma Ummu Haram ɗin nan gwaggwace a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In an ce gwaggo kaman uwa take fa. To yau idan ka zo wajen mahaifiyarka, duk shekarunka, duk girmanka, duk matsayinka, ka miƙa wa mahaifiyarka kai take caje maka, menene abin muzantawa a nan? In ka ɗauki kamar ma'anan hadisin ka kalle shi da ma'anarsa, kamar yana koyarwa da magabata cewa in aka ce wannan uwa ce a wajenka, duk girman da ka kai baka wuce ka zo ka zube a gabanta ta caja kanka misali, ta maka kum misali irin haka. Shine abin da hadisin yake so ya koyar. Amma da yake suna da ma'ana da manufa ta wajen muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ɗauki saɓani da aka yi na bayani na magabata. Ba hadisin ne ya zo da wannan maganin ba, a'a, su magabata ne suke Hasashen cewa tana taje wa annabi, tana kakkaɓe masa. Taftali fa aka ce tana caje wa annabi. Kuma fassarar wannan kalma tana da fassara aƙalla guda uku, wasu malamai kuma suka ce sama da uku fassaranta. Babu wani malami wanda ya yi matsaya ko suka yi matsaya cewa ƙwarƙwata ne, sai dai a ce ko watakila tana cirewa annabi misali watakila. Wannan kalmar ma cewa watakila sai ta zama abin zargi ga wasu magabatan. Dan me za a ce watakila? Manzon Allah da suturarsa ba ta datti, manzon Allah da kuda bai sauka a jikinsa, bai sauka a jikin kayansa, to ta yaya za a kawo ma watakila? Don haka kawai wannan kalmar ma watakila ga waɗannan malaman bai dace su kawo ta ba, amma ba a mujarradin hadisin ba fa. Hadisin bai kawo maganan kwarkwata ba, kawai ya kawo maganan kawai tana ta kakkaɓe wa annabi kai, ita Ummu Haram ɗin nan, kuma gyatuma ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine sun saba suna irin wannan fassara na cin dan wake da gatari, sun saba suna irin wannan fassara na kafta na yanka, yadda suka ga dama haka suke yi, especially hadisan da suka shafi mu kamar muzantawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga suna ɗaga su, suna inganta su, suna yaɗa su. Yanzu misali shi wannan lawan ɗin yana ta magana akan cewa ai maganan annabi yana fitsari a tsaye ba su suka faɗa ba, hadisi ne. Amma ‘yan uwa kun sani a cikin Tanbihul Ghafilin Nana Aisha ta ƙaryata wannan hadisin, ta ce duk wanda ya gaya maka annabi yana fitsari a tsaye ƙarya yake wa annabi. Kaga su kuma sun ce lallai sai sun tabbatar cewa annabi yana fitsari a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi wannan lawan da ya ɗauki wannan hadisi, wato ya masa fassara ne irin nasu na maƙiya manzon Allah. Mu kuma muna fassara hadisai da ayoyin Alkur'ani irin na masoya manzon Allah. In an ce kana ƙin mutum dole ka kaskanta shi, dole ka kawo tawaya a gare shi. In an ce kana son shi kuma to dole sai ka nuna girmansa da darajarsa. Shine bambanci tsakanin mu da su, ‘yan uwa. Sannan shi wannan lawan ɗin da magoya baya, abin mamaki da zai ba mu shine wai an fito ana kare lawan, wai yana yaɗa sunnar manzon Allah ne. Yaɗa sunnar annabi shine cewa annabi yana da kwarkwata a kai, shine yaɗa sunnar manzon Allah. To amma in gaskiya ne lawan yaɗa sunnar annabi yake yi, me yasa yake barin wasu hadisai baya fito da su? Misali kaman hadisin da yake cewa ɗariƙa ta zo akan 313, kun taɓa ji ya kawo wannan hadisin? Misali kaman hadisin da Nana Aisha ta ce manzon Allah yana ɗora ni akan kafaɗarsa ranar sallan Idi ana kiɗa muna kallo ni da annabi. Shi ba sunna ba ne, ba hadisi ba ne. Akwai hadisai da dama waɗanda ba sa ɗaukowa su nuna saboda yana da alaƙa da wasu, especially kamar mu sufaye, ɗan ɗarikun sufaye. Amma duk hadisi da kaga kaman ya yi jirwaye da kaman taɓa ƙimar annabi, to anan suke ɗauko hadisin suke yaɗa shi. Wannan kuma a magana ta uku da zan yi a ƙarshe shine daman manzon Allah ya faɗa a ƙarshen zamani wasu mutane za su bayyana a hadisin Zulkuwaisira, kamar yadda ya zo cikin Muwatta, kamar yadda ya zo cikin Bukhari, kamar yadda ya zo cikin Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, ya zo cikin littattafa da mabambanta. Zaka ji su suna karatun Qur'ani rau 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 rau, inji manzon Allah. In kaga sallar su kare na naka, in kaga azumin su kare na naka. Yace amma yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, ko kuma yamruquna min ad-dini rumuqas sahami, suna fita a addini, an kore su a addini. Me yasa? Saboda munasabar rena manzan Allah, tunda hadisin ya ɗauko ne daga Zulkuwaisira da ya rena annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ka koma littattafan su a baya, a taƙaice a gurguje, duk wannan aƙida ta rena annabi, wallahi billahi asali suka ɗauko. Ka ɗauki Ibnu Taymiyya ka je yadda take gaya wa annabi, ai shine kusan kaman annabinsu na farko. Su ba annabi Muhammadu ne annabinsu ba, Ibnu Taymiyya ne annabinsu na farko a wajensu. Suna ɓoyewa ne kawai da ma'anar yadda suke fifita Ibnu Taymiyya, suke son su kaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ka ɗauki littafinsa At-Tawassul wal Wasila, cewa yayi da ka ce Allah ya ma abu dan annabi, gwanda ka yi gyaran kwata ka ce Allah ya maka dan gyaran kwata. Su Albani ɗin nan da suke magana akan cewa in ka yanka kaza zaka ce dan jinin kazan da ya zuba Allah ya biya ma buƙata, amma in ka ce dan annabi kai kafiri ne, arne ne. In ka ce dan annabi kai arne ne. In ka ce dan jinin kaza ka yi daidai. A garin nan lokacin wani zaɓe da ya wuce, ina ganin lokacin zaɓen Buhari ne na farko, tenuwansa na farko ɗin nan, wani mutum ya fito ya ce in an zo wajen election za a yi voting, ma'ana za a jefa ƙuri'a, mutanen da suke kusa da inda turawan zaɓen suke su dafa abinci su kawo wa mutane, saboda mutanen da suke nesa ba sai sun koma gida ba. Ya ce wannan abincin da ka dafa ko shinkafa da mai da yaji ne da wake, za ka ce Allah don wannan shinkafan da mai da yaji ka biya mun buƙata. Ya ce Allah zai biya ma buƙata. Wannan mutumin da ya wannan magana a rediyo ya yi magana, ni kuma ni da shi mun sha debate cewa yi dan annabi, ka ce dan annabi ba kyau. Amma sai na ji shi a gidan rediyo ba yana cewa a ce dan shinkafa da wake Allah ya biya buƙata. Amma ya sha cewa in ka ce dan annabi kafirci ne, ba kyau, ba shi da asali. Amma yau dan shinkafa da wake da mai da yaji da fiyo wata guda ɗaya ya ce yana da asali. Yanzu irin waɗannan mutane ya zaka canja su? Dole a haska wa mutane cewa waɗannan sun riga sun zama cikin bata, Allah ya riga ya batar da su. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya la. Wanda Allah ya dora shi akan shiriya shi zai ta tafiya akan shiriya. Wanda Allah ya batar da shi, abin da yake munana sai a dinga nuna masa mai kyau ne. Shine afa man zugina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. To wa'annan mutanen ne. In ka koma a cikin littafin Ibnu Abdul Wahhab, shine Al-Fajr Sadiq, a nan ya ɗauki sanda ya nuna, ya ce wannan sandan tafi Annabi Muhammadu. Sanda Ibnu Abdul Wahab gashi na a cikin littafin su Al-Fajr Sadiq. So wannan abu da suke yi, duk hadisi da kaga ya zo ya ɗan yi jirwaye da kaman wanka wanda yake da tawili da ma'ana a cikinsa, wallahi ba za su so tawilin ba, za su fake da wannan hadisi, zahirin hadisin ba ma'anarsa da ake nufi ba, sai su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu ƴan uwa. Dan haka maganan ƴan uwa su taɓa Bukhari wannan bai dace ba. Maganan hadisin kuma Ummu Haram ɗin nan babu inda aka kira kwarkwata. Malamai ne suke hasashe da hange ko a cewa ko ɗin ma an musu martani aka ce bai dace su kawo a khatirin su ma a tunanin su cewa ko annabi yana da kwarkwata ba. Dan yau ko mace ce aka ce wance tana da kwarkwata ta zama kaskantacciya cikin mata. Kuma wace ce a wane ne a cikin waɗannan malaman za a ce a ai babar malam wane akwai ta da kwarkwata, ai in ka je wajen ta ka je gidan kwarkwata. Malamin ya ji daɗi, ita ta ji daɗi, saboda an san kwarkwata kaskanci ne, koma baya ne. Amma sai manzon Allah shine yau za a kalle shi a ce wai yana da kwarkwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka hadisin can za mu dinga duba ƴan uwa da annabi ya ce wasu za su bayyana a ƙarshen zamani suna muzanta shi da cin mutuncinsa, to irin su Lawan ne, irin waɗannan masu wannan aƙida ne. Mu kuma a garin kare annabi, kada waɗanda suke da kishin annabi irin mu, irin su Imamul Bukhari, kuma mu je mu musu hujumi, mu musu wuƙu'i, mu dinga cin mutuncinsu, wannan bai dace ba. Wannan hadisi kuma na Ummu Haram ba shi da alaƙa da irin fassaran da wannan ɗan ƙwaya Lawan yake wannan hadisi, wallahi ba shi da alaƙa. So da haka Allah ya kiyashe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.